Macen da take fama da tsananin ciwon mara lokacin al'ada ko kuma lokacin da ba na al'ada ba ma, wacce take fama da yawan ciwon mara, ƙasan cibiyarta ya riƙa ɗaurewa yana mata ciwo, wata in ta zo al'ada tana yin kamar za ta shiɗe, wasu ma har suma suke yi. To in dai kina da wannan larura, insha Allahu ga magani wannan aka jaraba za a dace da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV YouTube channel. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa mata waɗanda suke shan wahala lokacin menstruation, lokacin al'ada, wanda take zuwa da ciwon mara ko ciwon ƙasan mara, ko kuma mace tana al'adanta kwana 3 ya riƙa haurawa yana ɗaukar lokaci, ko mace jinin ya ƙi tsayawa, insha Allah a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida, za a dace bi iznillahi ta'ala. Abubuwan da ake buƙata abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, za a samo garin kustul hindi, sannan abu na biyu za a samo garin yansun. Yanda za a haɗa, za a samo garin kustul hindi babban cokali guda 2, za a samo garin yansun babban cokali guda 3, za a gauraya su waje ɗaya, sai a riƙa ɗiban babban cokali guda ɗaya a sa ruwa kofi 3 sai a tafasa. Za a iya sa sukari kamar rabin cokali. Bayan ya tafasa za a sauke a tace, sai a zuba a flask ko wani abu da ba zai lalace ba, sai a riƙa sha kofi 1 da safe, kofi 1 da yamma, kofi 1 da daddare. A yi wannan tsawon sati ɗaya. Sannan ana so a yi kafin al'ada, ba wai sai lokacin al'ada kuma a fara sha ba. Kafin al'ada ki ta zo, ki ƙoƙari ki haɗa ki fara amfani da shi. In Allah yadda, idan al'adar ta zo za ki ji ta zo babu ciwo, babu wani raɗaɗi, babu wani ƙullewan mara. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida, bi iznillahi ta'ala ana dacewa a rabu da wannan matsala. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe na wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwati ajiye saƙonni. Waɗanda suke son bibiyar mu a channel namu na social media za su yi bibiyar mu a Facebook a Mai Jalalaini Islamic Chemist, ko a TikTok Dr. Mai Jalalaini, ko a Instagram Dr. Mai Jalalaini. Mun gode, wassalamu alaikum.